Tun a shekara ta 2003 ne aka fara yunkurin tabbatar da wannan tasha ta fitan kayayyaki ta nesa da teku mai suna Dala Inland Dry Port mai faɗin murabba'in hekta 35. Tashar ta fitan kayayyakin ta Dala ta fuskanci ƙalubale da dama cikin waɗannan shekaru 20 kafin ta wanzu. Alhaji Amar Rabiu shine manajan daraktan tashar.
Abubuwan da ake buƙata a yi na ka'ida na mutanen da suke aikin fitowa, ka'idodi kuma na wanda suke kula su tabbatar da abin da aka ce za a shigo da shi shi aka kawo, abin da za a fitar da shi kuma shi aka fitar, duk an tabbatar an komai. Saboda haka yanzu daga aikin da mai girma shugaban kasa ya yau ɗin nan, shikenan kuma za ku yi ta jin za ku ga kaya suna cika ko ina. Duk filin gurin nan yau za ku gan shi da fili da yawa, hekta 35 ce. In Allah ya yarda, nan da shekara 2 sai ya kusan yi mana kaɗan. Za a kawo kaya daga ko ina a duniya, za kuma iya kaya daga ko ina a duniya. In ya zo Lagos ko Fatakwal ko Warri ko Sapele, inda muke tashashin jirgin ruwa, a nan za a ajiye shi na wucin gadi. Da an ajiye shi, za a ɗora shi a mota trailer kenan, ko a ɗora shi a jirgin ƙasa ya kawo shi nan gurin. Ba abin da mai kaya zai tafi yayi a inda aka kai shi a tashar jirgin ruwa sai kayansa sun zo nan tashar jirgin ta nan tashar Tsandauri. A nan zai biya kuɗin fito, a nan zai yi da abin da.
Wani jirgin fada shugaban ƙasa samfurin Chopa ne ya sauka da shugaba Buhari da mukarrabansa a filin tashar da ke gefen yamma da birnin Kano da misalin ƙarfe 11 na safe Litinin ɗin nan. Sai dai shugaban bai gabatar da jawabi ba gabani ko kuma bayan buɗe tashar. Amma Injiniya Mu'azu Jaji Sambo da ke zama ministan sufurin Najeriya na cewa.
An gina tashan ne saboda ci gaban ƙasa. Yadda ka ga tashan jirgin ruwa a Lagos, tamkar kamar an kawo tashan jirgin ruwa a Lagos ne Kano. Ci gaban ai ba ma za ka iya misaltawa ba. Saboda kaga yanzu waɗanda suke so su fidda kayan su zuwa ƙasashen kasuwanni na waje, ko kuma za su kawo su daga waje zuwa nan, ba sai ma sun je Lagos ba, daga nan Kano suna zaune a nan za su kaddamar da duk abin da suke so yi.
Alhaji Usman Ɗakin Gari shine babban kwantrolan hukumar kwastam mai kula da shiyar Kaduna, kuma ya fayyace yadda ma'aikatansa za su gudanar da ayyukansu a wannan tasha.
Wannan abu ne da za mu marhabin da shi a matsayinmu na masu kullum ganin cewa kasuwanci ya bunƙasa, a samu arziki, kuma abin da bai kamata a shigo da shi ba a hana shigo.
Matsala da ake fuskanta na kukan cewa jami'an ku sukan bi kayayyaki akan hanya tsakanin Kano, Jigawa ko zuwa Katsina da sauransu, wannan za a kauce na yanzu?
Na wannan daban ne, hanyar su daban take. Kwantena za ta zo daga Lagos a duba ta nan, bai da alaka da wannan bin kaya tsakanin jiha zuwa jiha. Dama jami'an mu ba ruwanka da su ko ina ka ɗauka, inda ba masu laifi ba.
Bayan tashar fitan kayayyakin ta nesa da teku ta Dala Inland Dry Port, shugaba Buhari ya buɗe tashar samar da lantarki mai ƙarfin megawatt guda 10 da za ta rinka amfani da albarkatun ruwa, sai babbar gadar sama a kan titin zuwa Maiduguri da cibiyar koyar da matasa sana'o'i da kuma babbar cibiyar adana muhimman bayanai ta hanyar fasahar zamani, dukkaninsu da gwamnatin jihar Kano ta samar. Haka zalika, yayin ziyarar tasa, shugaba Buhari ya kai ziyarar ban girma ga fadar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero.